في النظر والمعرفة. أن الله تعالى لما منحنا قوة التفكير أن نفكر في خلقه وننظر بالتأمل في آثار
قطر الندى بأن رب تستأمل في التكثير كثيرا وفي التقليل قليلا. إذن هو عكس المشهور. مشهور النحويين يقولون رب تستأمل في التقليل كثيرا وفي التكثير قليلا، لكن ابن هشام عكس القضية فقال رب تستأمل في التكثير كثيرا وفي التقليل قليلا.
حيث أن المتكلم من خلال دراسته لعلم الصرف يمكن أن يوصل ما يريد. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Karatun da ya gabata mun kammala magana akan abin da ya shafi dalilai da malamai suke kafa hujja da shi akan samuwan Allah Maɗaukakin Sarki. Wadda taƙaice daga farko zuwa yanzu mun ga dalilai takwas da malamai ke kafa hujja da su akan samuwan Allah Maɗaukakin Sarki. Wadda a darasinmu da ya gabata mun fara magana akan abin da ya shafi dalilul hidaya, wadda muka ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mutane da dabbobi dukansu ya shiryar da su zuwa ga wata haƙiƙa. Ta yadda za mu ga cewa in ka kalli rayuwar dabbobi za ka ga dabba tun lokacin da aka haife ta tana da cikakken ilimi akan yaya take cin abinci, yaya jinsinta suke cin abinci, yaya suke gudanar da rayuwa, sannan jinsin wannan dabba ɗin yaya suke hayayyafa, sannan yaya suke gina gida, sannan yaya tsarin rayuwarsu yake gudana tun daga farkon da aka haifi dabba. Duk waɗannan abubuwan ta riga ta san su har zuwa ƙarshen su. Tambayan da muka yi shine, wane ne ya shiryar da dabba zuwa ga waɗannan abubuwa? Mun ga cewa dole akwai buƙatan wanda ya shiryar da ita zuwa ga waɗannan abubuwa ɗin. To wannan da ya shiryar da ita muka yi bayanin cewa shi ne Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda kamar yadda muka gani, in ka dubi rayuwan zaka ga rayuwa ne da ke ɗauke da abun mamaki. Muka ba da misali da tururuwa, wata zaka ga yanzu zamani ya kai har ana iya gano yadda tsarin hatta can cikin gidan tururuwan gaba ɗaya yadda mamlakan take ana iya ganowa. To inda zaka tambayi ka koma wurin masana wanda suka zana, suka tsara, suka fidda gidan tururuwa daga rami zuwa ga waje, inda zaka je ka ga yadda tsarin yake zaka sha mamaki. Cewa ya aka yi wannan dabba ‘yar ƙarama ta iya samar da wannan tsari irin wannan sosan gaske. Sannan kar mu manta, wannan dabban in ka kalle ta zaka ga cewa hatta ruwan sama baya lalata gidansu. Me yasa? Kaga kenan akwai wanda ya kimsa mata a iliminta, an kimsa mata cewa ga yadda za ta kare kanta, ga yadda za ta kare gidanta daga ruwa, iska da sauransu da sauransu. Haka wannan abu dole wanda ya samar da wannan abun ba ma kaɗai akwai shi ba ne, la, yana da ilimi, yana da hikima, sannan kuma yana da dukka wurin gudanar da al'amuransa. Da haka shi yasa za mu ga wannan wani abu ne da zai bayyana mana a fili cewa wannan da ya samar da wannan tsari da wannan shiriya ga dabbobi da mutane, dole akwai buƙatan ya zama na cewa akwai shi kuma ya siffantu da siffofi masu kyau da fuskacin kasancewansa yana da ilimi. Saboda kana gani kasancewa ba aikin rashin ilimi ba ne, bal aikin ilimi ne. Kana gani kasancewa aiki ne da aka gina shi akan hikima da tsari, kuma musamman duba zuwa ga cewa abu ne mai ci gaba, ma'ana ba wai ya yanke ba ne, tsari ne da yake ci gaba da gudana. To wannan zai bayyana ma cewa da gasken gaske duk wanda ya samar da wannan abun dole ya zama akwai shi, sannan kuma wanda ya samar da wannan abun yana siffantuwa da waɗannan sifofi ɗin da bayani akan su zai zo a nan gaba kaɗan insha Allahu ta'ala. Haka kenan zuwa nan za mu ga cewa wannan dalilin hidaya dalili ne da in mun kalle shi za mu ga cewa yana tabbatar mana da sabuwan Allah Maɗaukakin Sarki. Haka nan inda za mu ɗauki mutum a matsayin misali, za mu ga cewa mutum halitta ce da Allah Maɗaukakin Sarki ko wanda ya halicce ta ya samar mata da shiriya a cikin rayuwanta. Ta yadda za mu ga An shirya halittan ɗan adam cewa kunne ji kawai zai, baya neman gani, ido gani kawai zai, baya neman ji, da sauransu, da sauran dukkanin abubuwan da muka samu ba nemo shi muka yi ba, ba sayansa muka yi ba, mun same shi ne a tattare da mu. Wa bittali kaga kenan wannan abun ta yadda aka shiryar da rayuwar ɗan adam, yana karatu zai je ya nemo ilimi, wanda baya nemo ilimi zaka ga shi ma yana da tsarin da yake gudanar da rayuwansa. Don haka wannan tsarin wanda ya kimsa masa shi shine mahaliccinsa. Sannan wannan zai nuna maka cewa akwai shi. Da yadda za mu ga an jahaza mutum da dukkan wani abun da yake da buƙata, an shiryar da shi daga kaman a ce misali mutum ne zai bi wata hanya, to a wannan hanyar sai ya zama da cewa akwai wanda ya je ya ga wannan inda za a je din, ya san cewa a wurin da za a je ɗin nan ana bukatan abu kaza, ana bukatan abu kaza, ana bukatan abu kaza, sai ya zo ya samar da waɗannan abubuwa din. To zai zama da cewa ya je wurin, yayin da aka je wurin zaka ga cewa shi dama wannan komai nasa a tsare yake, ba shi da matsala, ya san komai akai yake tafiya. To yayin da mutum ya dubi halittan ɗan adam zai ga cewa tamkar, ba tamkar ba haka ne, amma mu ce tamkar, tamkar an duba wannan duniya ɗin da za mu rayu a ciki, sai aka ga cewa a duniyan nan muna buƙatan abu kaza, muna buƙatan abu kaza, duk sai aka samar mana da su, aka shiryar da mu zuwa ga hanyar da za mu bi mu amfana da su. Da haka kaga kenan wannan zai nuna maka cewa wanda ya halicce mu ya tsara mana wannan rayuwa ne a wannan muhalli ɗin, sannan ya san wannan wuri ɗin, ya san me muke da buƙata, menene ba mu da buƙata, ya shiryar da mu daga abubuwan da muke zuwa ga abubuwan da muke da buƙata, ya kuma ba mu tunani da ƙwaƙwalwa na kaucewa abubuwan da ba ma bukatan su, balma abubuwan da za su cutar da mu. Wannan za mu ga cewa shiriya ne a cikin halittar mu wanda aka samar mana da ita, wanda muka gan mu tare da ita, wadda kuma tana taimaka mana domin gudanar da rayuwarmu. Don haka wannan zai bayyana maka cewa ba kara zube ɗan adam yake rayuwa ba, akwai wanda ya samar da shi, akwai wanda ya shiryar da shi zuwa ga waɗannan abubuwan kamar yadda muke gani. Wadda in mutum ya koma wurin masana zai ga cewa ana bayanin cewa akwai tsuntsayen da suke tafiya daga ƙara zuwa ƙara, bi ma'ana daga tunda muna da imma ka ce yankin Asiya, gabas ta tsakiya, yankin Turai, yankin Afirka da sauransu. To zaka ga cewa waɗannan yankunan akwai nau'o'in tsuntsaye waɗanda waɗannan tsuntsayen suna ɗaukan wasu kwanaki ko wasu watanni a wani wuri, a wani yanki na duniya, sannan akwai lokaci na zuwa da lokacin na yi za su tashi su koma wani yankin na duniya su gudanar da rayuwansu, sannan kuma za su sake dawowa wannan muhalli ɗin. Ta yadda wannan tsuntsaye kenan. In muka koma rayuwan kifaye, za mu ga cewa akwai kifayen da inda za ka koma ka tambayi malamai masana dabbobin ruwa, za su baka abubuwa na ban mamaki a cikin wannan ruwan da yake gudana, da yake wakana, wanda ilimi ya iya kaiwa zuwa gare shi. To yaya na ruwa suke gudanar da rayuwansu? In ka dubi rayuwan kifaye, yaya suke gudanar da rayuwansu? Wadda in ka je ka saurara za ka ga cewa akwai nau'o'in kifaye waɗanda tafiyan da suke yi a yini, inda za a gaya maka za ka sha mamakin gaske. Daga lokaci zuwa lokaci suna zuwa wuri kaza, wasu su je wuri kaza. Da haka wannan wani abu ne da zai gaya maka cewa akwai wanda ya samar da su, sannan kuma wanda ya samar da su ɗin nan ya tsara su, ya gina su akan wannan tartibi. Da haka daga nan sai ya zama na cewa waɗannan dalilan suna tabbatar mana cewa to fa akwai Allah Maɗaukakin sarki. Saboda duba zuwa ga yayin da muka kalli waɗannan dalilan da suka gabata, rashin hankali ne mutum ya yi tunanin cewa waɗannan abubuwan duk kara zube suke, wadda ba zai taɓa yiwuwa ba, hankali ba zai taɓa ɗaukan wannan al'amari ɗin ba. Don haka kenan sai zamana cewa zuwa nan, dogaro da dalilan da muka bayyana, mun kai zuwa ga natijan cewa akwai Allah Maɗaukakin sarki, sannan shine haƙiƙanin samuwa, sannan kuma ba gangan jiki ba ne, saboda kamar yadda muka gani gangan jiki muhalli ne da yake caccanzawa, wa bitali duk kuma abun da yake caccanzawa daga sura zuwa sura, daga yanayi zuwa yanayi, babu ya rigaye shi, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki babu bai rigaye shi ba, don haka ba zai yi ya zama jiki ba. Don haka ba jiki ba ne, sannan bai rasa wata kamala ba, ba iyakancacce ba ne, ba wani abun da ya iyakance shi. Saboda mene? Saboda mun gani cewa iyaka yana nuni zuwa ga ƙaidi da ƙangi da gazawa, wadda Allah Maɗaukakin sarki kuma bai siffantu da ɗaya daga cikin waɗannan sifofin ba. Shi yasa za mu ga mu a ƙayyade muke, mu a iyakance muke, ta yadda za mu ga cewa ɗan adam A iyakance yake ta fiskacin mene? Imma an ƙayyade shi da lokaci, imma an ƙayyade shi da muhalli, ko da sauran ƙaidi da suka shafi sauran ɓangarorin rayuwar ɗan adam. Wadda muka ce yana daga cikin dalilan da muka tabbatar wurin samuwan, muka yi amfani da shi wurin tabbatar da samuwan Allah madaukakin sarki, shine tun da kaga an duk inda kaga kaidi da iyaka, to akwai wanda ya iyakance wannan muhalli din, wanda ya iyakance wannan halitta a wannan muhalli din, wanda wannan da ya iyakance mu daga lokaci da lokaci da kuma wuri, wannan shine Allah madaukakin sarki. To haka shi dole ya zama da cewa ba zai zama ƙayyadajje ba, saboda shi ma in ya zama ƙayyadajje to dole muna buƙatan wanda ya ƙayyade shi, kaga akwai na sama da shi kenan. Shi ma wannan, dan haka in ma daur ko tasalsul za mu tafi zuwa gare shi, wanda dukan su batalai ne, wa bitali dole dole mu kai zuwa ga cewa akwai wata samuwa wacce wannan samuwan ba wani wanda ya ƙayyade ta, haka mutlaka ce. Muka ga wannan. Sannan kuma zuwa nan za mu iya fahimtar cewa Allah madaukakin sarki samuwansa wajibi ne, ma'ana wajibul wujud ne, wadda kasancewansa wajibul wujud wani abu ne da yake a bayyane, duba zuwa ga cewa in ya zama mumkin, mun ga cewa mumkin duba zuwa ga imkanul wujudi, hakikaninsa shine buƙata, hakikaninsa shine talauci, hakikaninsa shine rashi, bukatuwa zuwa ga waninsa. Wa bittali Allah madaukakin sarki kuma ba shi da bukatuwa zuwa ga waninsa, bal shi mawadaci ne a samuwansa da sauran kamalolinsa, bai da bukatan komai daga wurin kowa, bai da bukatan kowa. Don haka gini akan wannan sai muka kai zuwa ga natijan cewa to fa Allah madaukakin sarki samuwansa dole ya zama wajibi, saboda in samuwansa bai zama wajibi ba, ya zama mumkin ne, to mumkin muhalli ne na naƙasa, bal muttahidi ne da naƙasa, yana tare da naƙasa, ta yadda za mu ga dukkan mumkin nakasashe ne ta fuskacin mene? A samuwansa, tunda shi samuwansa zai yiwu ne, to fidda shi daga yiwuwa, daga zai yiwu zuwa ga yiwuwa, yana buƙatan hannun waje wanda zai fidda shi daga yiwuwa zuwa ga haƙƙaƙuwa. Tunda abu mun sani kamar yadda muka gani a baya, yana da marhaloli guda biyu. Marhalansa ta farko shine zama in ya zama mai yiwuwa ne, to shine sannan kuma kafin a samu marhala ta gaba shine a mai da shi wajibi, sannan sai ya yiwu. Wanda duk waɗannan hanyoyin mun gansu, wanda suka tabbatar mana da cewa a ƙarshe dole mu kai zuwa ga wanda shi samuwansa wajibi ne, saboda in wannan samuwansa ba wajibi ba ne, mumkin ne, samuwansa yana buƙatan wani. Sai mu zo zuwa ga wanda ya samar da shi din, in shi ma mumkin ne, samuwansa yana buƙatan wani, saboda mene? Shi mumkin ba shi da samuwa a ƙashin kansa, wa bitali dole yana buƙatan samuwa daga wajensa wanda ba shi ba kenan. To in muka je wanda ya samar da wannan mumkin din, shi ma sai mu duba wajibi ne, in wajibi ne shikenan silsila za ta tsaya, in kuma ba wajibi ba ne za mu ci gaba da tafiya. Dan haka in ma mu tafi zuwa ga tasalsul wadda batil ne mun riga mun sani, wadda zai kai mu zuwa ga wa ba abun da zai haƙƙaƙa a haƙiƙa, to wannan kuma ba zai yiwu ba, saboda gashi mun ga abubuwa sun haƙƙaƙa. Wa bittali dole ne mu kai zuwa ga haƙiƙa zaunanniya, cewa a ƙarshe za mu kai zuwa ga wata haƙiƙa wacce ita wannan haƙiƙan wajibi ne samuwanta, bi ma'ana babu bai rigaye ta ba, ta yadda a kowane lokaci akwai ta, wa bittali ba wani lokacin da babu ita, ta yadda zai zama yanzu mun gina akan wannan, sai zama na cewa ba mu da matsala ta wannan fiska ɗin. Mun tabbatar da cewa a yanzu akwai wajibul wujud. Allah madaukakin sarki da muka tabbatar da samuwansa wajibul wujud ne, bi ma'ana samuwansa wajibi ne, samuwansa ba mumkin ba ne. Wanda duba zuwa ga waɗannan dalilan kuma in muka duba za mu ga cewa kamar yadda Sheikhul Muzaffar ya ambaci waɗannan sifofi na Allah madaukakin sarki, kamar yadda mun gani a baya lokacin da yake gaya mana cewa muna i'tiqadi akan Allah madaukakin sarki laysa kamithlihi shay, sannan wahidun ahadun da sauransu da sauransu, da abubuwan da ya kore daga Allah madaukakin sarki. Wannan duk me zai tabbatar mana? Zai tabbatar mana zuwa ga cewa Allah madaukakin sarki akwai shi, sannan ya siffantu da waɗannan sifofi ɗin. Wadda in muna so mu yi bayanin dalilin siffantuwan Allah madaukakin sarki da wannan sifofin a dunkule, ma'ana duk sifofin da Sheikhul Muzaffar ya ambata a nan na abun da ya shafi la yusafu ma tusafu bihi al-makhluqat, laysa bi jism, la sura, wala jauhar, wala arab, sannan wala thiqal, wala khifa, da sauran duk waɗannan sifofin wadda suke ɓangaren sifatul kamaliyya thubutiyya kenan, da sifatul salbiyya aljalaliyya, duk waɗannan sifofin in muna so mu tabbatar a dunkule siffantuwan Allah madaukakin sarki da sifofi na kamala da korewa tabbatuwa, dalilin da zai tabbatar mana da korewa Allah madaukakin sarki duk wata sifa wacce ba ta kamala ba, to muna iya ba da dalili a dunkule wanda zai shafi dukkanin sifofi.
Sannan kuma bayan mun gabatar da dalili wadda ake kiransa da dalili ijmali, sai mu tafi kuma a nan gaba zai zo zai bayyana mana cewa akwai wasu sifofi wanda waɗannan sifofi ɗin sifofi ne waɗanda suke masu muhimmancin gaske. Shi yasa ma za mu ga malaman aƙida suna ware waɗannan sifofi ɗin su yi magana mai faɗi a kansu. Saboda mene? Muhimmancin waɗannan sifofi ɗin. Wanda za mu ga yana daga cikin sifofin da ake warewa a yi magana a kansu shine sifan ilimi na Allah Maɗaukakin sarki. Ta yadda za mu ga sifan ilimi sifa ce da take da matuƙar muhimmanci. Yaya ilimin Allah yake? Miƙdarin ilimin Allah yana da iyaka, ba shi da iyaka, da sauransu da sauransu. To wannan abu ne da ake warewa, yana daga cikin sifofin da ake warewa a zo a yi magana a kansu. Ƙuduran Allah Maɗaukakin sarki tana cikin sifofin da ake warewa a zo a yi magana a kanta, wadda duk waɗannan za mu zo mu yi magana a kansu ɗaya bayan ɗaya, sifofin da ake warewa a yi magana mai zurfi a kansu. Amma kuma in mun kalli dukkan sifofi za mu ga sifofin Allah Maɗaukakin sarki suna da yawan gaske, duba zuwa ga haifiyat da tajalliyat ɗinsa maɗaukakin sarki. Don haka za mu kalli sifofi a dunƙule sai mu ce bayani akan dalilin siffantuwan Allah Maɗaukakin sarki da sifofin kamala da koruwansa da rabuwansa da rashin siffantuwansa da duk wata siffa da za ta lizimta na ƙasa. Sai mu ce duba zuwa ga dalilan baya, yayin da muka ga cewa Allah Maɗaukakin sarki wajibul wujud ne, bal sirful wujud ne, ma'ana shine haƙiƙanin samuwa, samuwansa wajibi ne, shine haƙiƙanin samuwa. Sannan Allah Maɗaukakin sarki shine haƙiƙanin kamala, haka bai da shi sama bai da buƙatan kamala daga waninsa. To wanda ya zama haka, wanda ya zama samuwansa wajibi ne, shine haƙiƙanin kamala, bai da buƙatan kamala ko samuwa daga waninsa, sannan kuma ba mumkin ba ne, haka dole ne a fili ne zai zama da cewa yana siffance da waɗannan sifofi ɗin na kamala. Ta yadda mene duk waɗannan sifofin da suke na naƙasa za mu ga cewa suna komawa ne zuwa ga imkan, ma'ana suna komawa ne zuwa ga, kamar yadda muka gani a baya, zuwa ga salbul imkan daga gare shi. To duk wanda aka masa salbul imkan, aka yi salbul imkan daga gare shi, to muna da ɓangarori guda biyu, imma mumkin ko ba mumkin ba. In ka kore imkani, ma'ana ka tabbatar masa da rashin imkani, ka tabbatar masa da wujubi kenan, saboda imma mumkin ne ko wajib. To yayin da ka kore imkan, ka tabbatar da wujub. To yayin da ka tabbatar da wujub kuma, abun da kake cewa shine baya siffantuwa da dukkan sifofi na naƙasa. Saboda mene? Sifofin naƙasa suna zuwa ne ta haifiyyan imkan. To shi kuma wanda ba mumkin ba ba zai yi waɗannan sifofi su gangaro su taho su zo daga gare shi ba. Haka wannan shine waƙi'i da haƙiƙan wannan mas'ala ɗin. Da haka za mu iya dogaro da wannan kasancewansa wajibul wujud ba mumkin ba, saboda in ka ɗauki sifofi, sawa'un sifofi ne na hankali ko ɓangarori ne, ɓangarori na hankali ko kuma ɓangarori na zahiri na waje, maddi kenan, duka waɗannan suna komawa ne zuwa ga mumkin. Saboda shi yasa ma shi Allah Maɗaukakin sarki wajib ne ta fuskacin wujudi, sannan kuma basiti ne ta fuskacin wujudinsa. Bi ma'ana ba shi da ɓangarori, ɓangarorin nan ba shi da ɓangarorin hankali, ɓangarori na hankali kenan, kamar yadda za a ce misali ɗan adam yana da ɓangarori na hankali, shine mene? Shine haiwanun ne natiq misali, haiwaniyan natiqiyya ɓangare ne na ɓangarori ne na insan. To sannan insan kuma yana da ɓangarori maddi, shine gaɓoɓin jikinsa, hannaye da sauransu da sauransu. To Allah Maɗaukakin sarki ba shi da sifofi na hankali, ba shi da sifofi na waɗanda suke sifofi na zahiri na maddi kenan. To wannan kuma dukansu suna komawa ne zuwa ga basaɗan Allah Maɗaukakin sarki. Wannan duka shi ma yana komawa ne zuwa ga salbul imkan daga Allah Maɗaukakin sarki. Da haka muna salbul imkan, mun kore dukkan na ƙasa, to kore na ƙasa kuma tabbatar da kamala kenan. Don haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya zama da cewa ya siffanta da dukkanin kamaloli. Da haka wannan shine dalilin da suke bayarwa a dunkule wanda yake tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya siffantu da dukkan waɗannan kamaloli. Wanda za mu zo mu gani tafsilan abubuwan da suka kasance dalili a ɗaiɗaikun sifofi, wadda in muna so mu haska daga nan sai mu ce yayin da mutum ya kalli halittun Allah Maɗaukakin sarki da muka yi bayani a kansu a baya, duba zuwa ga waɗancan dalilan da suka gabata da misalan da muka ƙaddamar, za mu ga cewa duk halittan da ka ɗauka ka kalla, zaka ga cewa tabbas wanda ya samar da wannan halitta ɗin yana nuni zuwa ga cewa yana da ilimi. Saboda mene? Ba yadda za a yi wannan abun ya fito daga wanda ba shi da ilimi. Kamar misalin ka kalli halittar tururuwa, ka kalli mafi ƙarancin halitta, ko ka tafi halittan giwa cikin dabbobi, ko kuma la ka tafi zuwa ga halittan ƙasa, yadda gashi ƙasan nan da muke ganinta muna da buƙatanta, akwai wanda ya halicce ta ya samar da ita. To duk wanda ya kalli halitta da ɗabi'a na ƙasa ya san cewa wanda ya samar da ita mutum ne mai, astaghfirullah, wanda ya samar da ita haƙiƙa ce mai hankali, mai ilimi, kuma mai hikima. Saboda mene? Saboda waɗannan abubuwan suna nuni zuwa ga cewa wanda ya samar da su ya zama yana da hikima. Saboda mene? In ka kalli tartibin halittar mutum, zaka ga cewa mutum a ƙashin kan kansa yadda aka tsara gaɓoɓin jikinsa akwai hikima a ciki. Saboda da an ɗauki ido an sa masa a tafin sawu, ya zama na cewa yanzu in yana so ya yi kallo sai ya ɗaga ƙafa kenan. Aka samu ga yadda aka samar masa da wannan ɗabi'a da wannan tsari na halittan, wannan yana nuni zuwa ga cewa wanda ya samar da shi yana da hikima, sannan wanda ya samar da shi yana da ilimi, sannan wanda ya samar da shi mai iko ne. To bare inda za mu dubi ta'addudin halitta, ma'ana halitta muna da halittoci mabambanta, halittan sama, ƙasa, ruwa, ƙasa, taurari, rana, wata, kowanne ka ɗauka aya ce mai girman gaske da za ta bayyana ma girman wanda ya halicce ta. To gini akan wannan sai mu ce, yayin da ka kalli wannan haƙiƙa ɗin zai tabbatar maka da cewa wanda ya samar da waɗannan abubuwan mabambanta masu yawan gaske, sannan abubuwan gasu suna ci gaba da gudana ba wai sun yanke ba ne, to wanda ya samar da su yana da ilimi, yana da hankali, sannan kuma yana da hikima. Saboda in ka duba duk cikin halittu za ka samu abubuwan da suke nuni zuwa ga waɗannan abubuwa da ake magana a kansu na ilimi, iko, hikima, hankali da sauransu da sauran duk waɗannan sifofi ɗin. Don haka waɗannan su ne sifofin da suke a dunƙule a taƙaice suna nuni zuwa ga sifofin Allah Maɗaukakin sarki, wadda dogaro da wannan sai ya zama na cewa yanzu mun kammala magana akan tabbatar da samuwan Allah Maɗaukakin sarki tafsilan. Don haka yanzu sai zama na cewa waɗannan sifofin da Sheikhul Muzaffar ya ambata na ahad, wahid, la yazal wa lam yazal, qadimun, bashi da haddi da sauransu da sauransu, to wannan shine aqidan mu akan Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine aqidan mu dangane da Allah Maɗaukakin sarki. Bayan mun tabbatar da samuwansa tafsilan da dalilai mabambanta, yanzu kuma wannan shine aqidan mu akan wannan samammen. To tunda ai mun riga mun tabbatar da samuwansa da dalilai da ya gabata, to wannan samammen ga aqidan mu akan sa shine mene? Cewa wahidun ne, ahadun, laysa kamithlihi shay, qadimun, lam yazal wala yazal, lam yazal wala yazal. Sannan ma'ana babu bata rigaye shi ba, sannan kuma ba zai, babu ba za ta bijiro masa ba, ba za ta same shi ba. Huwa al-awwal wal akhir, alimun, hakimun, adilun, qadirun, ghaniyun, sami'un, basirun. Wannan sannan kuma wala jauhar, wala arad, wala laysa lahu thiql aw khiffa, wala haraka aw sukun, wala makan, wala zaman, ba shi da muhalli, ba shi da ba kayyade shi da lokaci ba ko wuri. Sannan wala yusharu ilaihi, ba a nuni zuwa gare shi, wanda ba zai yi ma a yi nuni zuwa gare shi ba saboda ba shi da wani muhallin da ya iyakance shi. Kama la nidda lahu wala shaba, wala zaid, wala sahiba, wala sahibatan lahu, wala walad, wala sharik. Duk waɗannan kore abokin tarayya da ɗa da iyaye, wala sannan kuma walam yakul lahu kufuwan ahad. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar. Waɗannan cewa Allah madaukakin sarki ido baya riskansa, bal shine yake riskan ido, to ma'ana shine yake kallon mu kamar yadda ake faɗa. Ina ga kaman karin magana ne ake yi akan aljanu, ake cewa ko kuke kallon mu ba mu muke kallon ku ba. To Allah madaukakin sarki shi yake kallon mu, amma ba ma kallon sa, ma'ana ba zai yi ma mu kalle shi ba. Saboda mene? Kamar yadda muka yi bayani, duk wanda ya koma wurin malamai masana yadda aikin gani yake kasancewa, ma'ana ta yaya ido yake gani, in ka koma masana to za su ma bayanin yaya ido yake gani. To yayin da ka ɗauki wannan ka fahimce shi da kyau, za ka ga cewa gani ba zai taɓa yiwuwa a haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki ba, saboda ba jiki ba ne.
Aslan ba jiki bane, ba shi da kala, ba shi da launi, ba shi da duk abubuwan da ake da buƙata domin gani. Allah maɗaukakin sarki ya fita daga wannan tsari ɗin. Saboda mene? Halitta su ne suke da wannan ɗabi'a ɗin, su ne suke da wannan khususiyat ɗin. Wannan duk abubuwa ne na mumkin, amma Allah maɗaukakin sarki da yake wajibul wujud kwata-kwata bai siffantu da wannan abubuwan ba. Don haka sai ya zama da cewa yanzu mun tabbatar da samuwan Allah maɗaukakin sarki, mun yi bayani akan aƙidan mu akan sifofin Allah maɗaukakin sarki, wadda a nan gaba kuma abun da za mu yi magana a kansa shine za mu yi magana akan masu, na farko, masu siffanta Allah maɗaukakin sarki da gangan jiki, masu kamanta Allah maɗaukakin sarki. Wadda na biyu kuma, wadda ba laifi takdimi da ta'khiri duka zai iya kasancewa. Na biyu kuma za mu zo mu yi magana akan cewa to yanzu sifofin Allah maɗaukakin sarki waɗannan da muka karanta, akwai kamar yadda muka yi bayani masu muhimmanci wanda malamai suke fassale magana a kansu. To za mu zo mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya cikin waɗanda ake fassale magana a kansu, wadda mu ga ɗabi'an yaya yanayin sifofin Allah maɗaukakin sarki suke, sannan yaya ake gudanar da waɗannan sifofin akan a haƙƙin Allah maɗaukakin sarki. Ma'ana yanzu in muna so mu ɗauki misali, sai mu ce misali in an siffanta Allah maɗaukakin sarki da cewa yana gani, mai gani ne, mai ji ne, yaya jin yake, ta yaya yake ji, ta yaya yake gani. Sannan mun siffanta Allah maɗaukakin sarki da ilimi da ƙudura, yaya ake gudanar da ƙudura akan Allah maɗaukakin sarki. Waɗannan insha Allahu ta'ala su ne za mu zo a darasi na gaba mu yi magana a kansu, mu fassala bayani ya zama na cewa ɗaya bayan ɗaya mun tattauna a kansu da kuma dalilan da suka shafe su. Wanda insha Allahu ta'ala zai zama darasinmu na gaba, za mu tashi akan bayani dangane da sifofin Allah maɗaukakin sarki, sai kuma mu zo mu ga dalilan waɗannan sifofi ɗin, sannan sai mu wuce zuwa ga waɗanda suke jingina wa Allah maɗaukakin sarki sifofin da ba su dace da shi ba, sannan mu tattauna a kai, sannan mu fassala bayani akan dalilin ɓacin ra'ayin mai ganin cewa Allah maɗaukakin sarki yana da gangan jiki ko za a gan shi ko abun da ya kama da haka. Insha Allah ta'ala muna fata Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.